Jama'a, barkanmu da warhaka. A yau za mu gabatar muku da wani website wanda zai taimaka muku gurin rage muku raɗaɗi na wannan zaman gidan da ake yi na wannan annobar ta coronavirus. Wannan website ɗin zai biya ka kuɗi a duk lokacin da ka yi invite ɗin your friend ko kuma ka kalli bidiyo a cikin wannan website ɗin. Kuma yakan biya kuɗi masu bala'in yawa sosai. Da haka, firstly, idan ka shigo cikin wannan website ɗin kamar haka, zai baka sign up da kuma sign in. Sign up shine wanda bai buɗe ba yana so ya buɗe. Sign in kuma wanda ya buɗe already yana so ya ɗora ya ci gaba. To yanzu firstly sai mu danna sign up. To yanzu kana da zaɓi. Idan kana buƙatar ka wuce ne da ka so kai continue da wannan ɗinka da Facebook ɗinka, to zai continue. Idan kana so kai continue da Gmail ɗinka ne, sai ka danna Gmail, sai ya baka damar yadda za ka amfani da Gmail ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. To ni yanzu already ina amfani da shi ta hanyar Facebook ɗina ne. Yanzu misali, idan na danna Facebook ɗina, zai iya ce mun, zai mun complain ma akan cewa ni already na riga na yi sign up, amma bara mu gani abin da zai faɗa. To kun kalli, yanzu kai tsaye ya kawo ni zuwa cikin wanda nake amfani da shi. To kuma haka kuna danna sign up da Facebook ɗinku, zai kawo ku guri kamar haka ba tare da sai kun sa wani password ɗinku ko kun sa wani hoton ku ba. Kawai zai amfani da password ɗinka na Facebook ɗinka da kuma hotonka na Facebook ɗinka, da shi zai maka sign up zuwa website ɗin. Ok, to yanzu ya wannan website ɗin yake aiki shine abin da kowa yanzu yake tambaya kenan. To wannan website ɗin yanda yake aiki, kun ga yanzu kun shigo cikin wannan website ɗin. To ga wata alama nan mai yanka yanka guda uku, sai ka danna wannan alamar. Idan ka danna wannan alamar, to ga guri nan shi ma kamar haka. Kun ga wannan shine, gashi nan an sa smart contract, smart contract, sai ka tabbatar ka danna shi. Idan ka danna smart contract, to zai baka zaɓi guda biyu kamar haka. To duk wani zaɓin da ya baka, to ka tabbatar ka yi sign in ɗinsa. To idan ka yi sign in ɗinsa, zai biya ka wasu kuɗi masu tarin yawa sosai. Wannan kuɗin da zai baka su ne wannan. Kun kalla, bara in nuna muku dashboard ɗina. Kun ga dashboard nan sama, shine farko dashboard kenan. Kun ga yanzu abin da nake da, ina da 33 gram, 33 gram point 9. To wannan kuma shine price ɗin gram. Duk gram price ɗinsa shine $2 and point 12. Yakan hawa yakan sauka. Idan ka san farashin dala yana hawa yana sauka, to shi ma haka farashin sa yake hawa yakan sauka. Yanzu ka gani 33 gram, idan ka yi $2 point 12 times 33, kuɗin kun ga da yawa. To haka za ka iya making ɗinsu a rana ɗaya. Wannan kuɗin a rana ɗaya na same su a rana ɗaya. Kai ma za ka iya making ɗinsu a lokaci ɗaya, 33 gram a lokaci ɗaya. Ok, to sai kuma akwai wasu damammaki wanda ake amfani da su domin a samu wannan, a samu wasu kuɗi. Kun kalla, gashi nan gurin aka sa next roll, roll kenan, ga inda aka sa go to free. Idan mutum ba zai fahimta ba, to shi ma kai tsaye mutum ya zo nan gurin, gashi nan gurin inda aka yi yanka yankan nan, sai ya danna shi. Nan to gashi nan zai, gashi nan inda aka sa free, gashi nan shine na biyu daga dashboard sai spot sai free. Sai ka tabbatar ka danna free ɗin. Ok, ba shi na danna ba, sorry. Sai ka danna free. To sai ka yi ƙasa. To kun gan shi nan? To mutum zai iya making ɗin gram kala kala. Kun ga yanzu gashi nan wani, gashi nan na yi making gram 10, gram 100, gram 1000 za ka iya making ɗinta a lokaci ɗaya. To nan roll ɗin ni yanzu na riga na yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi so ɗaya, to ba zai ƙara yi ba sai ya yi kusan awa ɗaya. To kun ga yanzu saura minti 32 tukunna in ƙara amfani da shi next time kenan. Ok, to kai lokacin da baka amfani da shi ba, sai ka tabbatar ka danna roll. To wannan za ka yi making ɗin 10 gram, 100 gram, 1000 gram. Kai yanzu idan ka samu 1000 gram, yanzu kutan kwacin ka da kusan dala 2,000 kenan a one time, one day. Kun ga kuɗin ai da yawa. Da haka ku ji daɗi da wannan website ɗin. Kuma duk abin da mutum bai fahimta ba, To zai iya yi min magana ta WhatsApp ko kuma ta YouTube channel ɗina mai albarka. Mun gode. Idan kun yi subscribing, to da Allah ku yi sharing. Idan kuma baka yi ba, ka daure ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. To kun ga nan, gashi nan buy. Za ka iya zuwa ka siya da kuɗinka, wanda idan ka siya za ka iya cin riba da yawa. Yanzu kun ga wannan shi price. Kun ga price ɗin shi shine 1.5 gram. Sai ka danna buy. To duk idan ka siya za ka iya samun kwatankwacin 10 gram. Wallahi idan ka siya za ka samu kusan something 10,000 gram. To idan ka samu 10,000 gram, kuɗin fa kusan $2000 kenan, kuɗin da yawa. Da haka kada ku manta ku danna subscribing. Sai kuma za mu aje muku link ɗin wannan website ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon. Idan mutum yana so ya samu link ɗin wannan website ɗin, to ya garzaya cikin comment ko kuma ya diba ƙasan description da za mu yi, ƙasan bayanin da muke yi, mutum zai kalli mun aje link ɗin wannan website ɗin. Ku daure ku danna wannan website ɗin, domin wallahi zai taimaka muku gurin rage muku wannan zafin da kuke na zaman gida.